Duk da kasancewar ana ruwa na marka-marka a garin na Bajoga, amma dubban jama'a ne suka fito wajen jana'izan marigayi sarkin na Funakaye, inda aka gabatar da sallan jana'izan shi bayan an yi sallan azahar. An gabatar da sallan jana'izan basaraken ne a cikin masallacin ƙofar fada da ke garin na Bajoga, inda aka gabatar da sallar jana'izan shi tare da wasu bayin Allah guda huɗu. Bayan ida sallan jana'izan, kamar yadda al'ada ya tanada, an wuce da gawar basaraken zuwa cikin fada inda aka binne sarakuna magabata ire-iren shi. Mutane da dama sun kasance cikin alhini a yayin da ake sallar jana'izar marigayin. Ga dai kaɗan daga cikin abin da mutanen garin na Funakaye suka bayyana a game da marigayi sarkin.
Alhamdulillah dai, masarautar Funakaye ita kanta ta ji daɗin samun wannan mai martaba sarkin da duk abubuwan da ya kamata ya zo na fada da dai duk wasu fadawa da duk wani abun da ya kama na fada, bisa dadan gwargwadonsa bakin hali abun da ya masa yana yi kowa abun da ya kamata.
To a cikin kyawawan halaye da ɗabi'un sarkin, wanne ne ba za ka iya mantawa da su ba ranka?
Gaskiya kyawawan halayensa wanda ba zan manta da shi ba, a ko da yaushe, ko dare ko rana aka neme shi jana'ida yana zuwa. Ko dare ba rana ba dare, duk lokacin da aka gayyace shi jana'ida dai da shi za a raka gawa har makabarta.
Yayi ai waɗi ai waɗi ai. Baki baki. Akwai siya da kafansa. Fara da baki baki. Wannan farin.